بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وجعل من بعده علماء عاملين وأئمة مجتهدين ودعاة إلى الهدى داعين وعن الباطل منفرين. هؤلاء جميعا هم حملة هذا الدين وورثة النبيين. يا سيد الرسل طب نفسا بطائفة باعوا إلى الله أرواحا وأبدانا، قادوا السفينة فما ضلوا ولا وقفوا، وكيف لا وقد اختاروك ربانا. أعطوا ضريبتهم للدين من دمهم، الله يعرفهم أنصار سنته، والناس تعرفهم للخير أعوانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، فبصر به من العمى وهدى به من الضلالة وأرشد به من الغي. اللهم اجعلنا به من المقتدين، وبسنته من المستنين، وبدينه من المستمسكين، وعلى طريقه من الصائرين. اللهم كما آمنا بهذا النبي ولم نره فلا تحرمنا رؤيته في الجنة. اللهم كما اتبعنا سنته فاسقنا من حوضه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعل عملنا لك هذا خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا، وانفعنا به يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da kuma ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan babban masallacin Juma'a, Jami'u Zunnuraini Usmanu bin Affan radiyallahu an. Wannan masallaci na Juma'a da yake shiyar unguwar Gidan Igwai, Tudun Faila, Sabon Fegi, a nan jihar Sokoto, Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadana, watan falala, watan jin kai, watan rahma, wanda muna daɗa godiya ga ni'imomin Allah a kodayaushe. Allah ta'ala yana cewa la'in shakartum la'azidannakum. Mun samu 'yan kwanaki 2 zuwa 3 tunda aka fara shigowa 10 na ƙarshe Sai kuma zafi ya ce assalamu alaikum. Kuma a yau cikin ni'imar Ubangiji muna yammaci cikin wata irin yalwa da ni'ima a jihar Sokoto. Allah ta'ala ya sake dubin al'umman musulmi da ni'imominsa. A yau muna 22 ga wannan wata mai alfarma, watan jin kai, watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 11 ga March, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in sahha, shekara ta 2026. Mu idan muka ga ni'imar Ubangiji, faɗinta muke kuma mu gode masa. In Allah ya yarda, yau za a samu sauƙin shan ƙanƙara. Eh, ba wai ba za a sha ba, amma Allah ya kawo ni'ima ƙwarai da gaske, ya taushe zafin ranar, ya ce bari in daɗawa 'yan Sokoto ni'ima. Allah ya ƙara mana ni'imominsa. Ala ayyuta halin, jiya mun yi karatu a cikin Suratun Nisa, sura ta mata, sura ta jin ƙai, surar da ke magana akan wannan waton masu rauni daga cikin marayu da kuma masu rauni daga cikin mata da kuma masu rauni daga cikin mutane, don bayar da haƙoƙinsu, tare da bayani na haƙoƙin rayuwa, haƙƙin ran da aka kashe da kuma sakamakon wanda ya kashe kansa da kansa. Duka Allah ta'ala ya muna wannan saboda jin ƙai da tausayawa da yake ga al'ummar musulmi. Sun maraja siyaq, sana Allah ta'ala ya dawo muna da bayani ila zikirin manhiyat, a ambata muna abubuwan da aka yi hani a musulunci, wal ma'murat, kuma da ambata mana abubuwan da aka umurce mu da ake son mu aikata, wal lil irshad, na abin da zai shiryar da rayuwarmu, wata ƙauyatul mujtami', da kuma tsayuwar waton environmental, waton zamantakewa al'insaniya ta ɗan adam, iqamatul qist, da kuma bayani na tsayar da adalci bainal afrad, tsakanin ɗaiɗaikun mutane. Faƙala ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd. Allah ramma ya sani doguwar muqaddima. Ahlan wa sahlan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
نعم.
للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
طيب, wannan aya inna Allah kana, akwai gyara ga ayan na alarama ƙarshe, was'alullah min fadlihi ko inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Tayyib, ina duba asbabun nuzul, hankalina ya ɗauku a wurin wannan aya, wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd. Asbabun nuzul al-aya, الشيخ Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, Allah ya ƙara masa jin ƙai da rahama, yake cewa sanadiyar saukar wannan aya ƙauluhu ta'ala, Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd. Kada ku yi guri fifikon da Allah ya yi shashen ku akan shashe na abin duniya ko na ilimi. Don Allah ya baka ilimi ya fifita ka akan wa'yansu, don Allah ya baka dukiya ta arziki ya fifita ka akan wa'yansu, don Allah ya baka kujerar sanata ya fifita ka akan wa'yansu, don Allah ya baka kujerar ciyaman ya fifita ka akan wa'yansu, don Allah ya baka kujerar gwamna ya fifita ka akan wa'yansu, don Allah ya baka kujerar kansila ya fifita ka akan wa'yansu. Ina tahalluɗi ne in ta sama in dawo ƙasa. Don Allah ya baka kujerar shugaban ƙasa ya fifita ka akan wa'yansu. Yanzu don Allah ya baka kujerar hakimi ko dagaci ko mai unguwa ya fifita ka akan wa'yansu, to kada kai gurin wannan kujera da Allah ya baka cewa kana ganin waton ka nuna ƙiyayya ko ka ɗaga kafaɗu, ko Allah ya baka rank na wani position na muƙami, ko kai ɗan sanda ne, ko kai custom ne, ko kai immigration ne, ko kai civil defense ne, ko kai mopol ne ma under ɗan sanda, ko kai vigilante ne, ko kai wani iri ne, soja ne kai, land army, air force ne, wace tankaɗe da reraya ne, Allah ya fifita ka akan wayansu sanadiyar saukar wannan aya. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi da Hakimu da Hakim, an Ummi Salmata, daga Ummu Salma, annaha qalat, Ummu Salma radiyallahu anha, ummul mu'minina, take cewa haƙiƙa yaghzu rijala wala yaghzu nisaa. Sun kai ƙara su mata suna baƙin ciki da damuwa, ya za a hana su ɗaukar takobi su hita yaƙi. Yaghzu rijala, maza na gwabza yaƙi a wajen daga, wala yaghzu nisa, amma mata ba sa gwabza yaƙi. Nisa su ma suna so a ba su dama ta Allahu akbar kirmis. Kaji matan musulmi mala. Saboda haka wa innama laha nisful mirath, kuma ya aka yi mace tana da rabin gado? Lizzakari misal hazzul unsayayn, namiji yana da kaso biyu na ƴa mace. Dama na ga muku sura ce mai maganan human right, sura ce mai maganan human right. Duk wani shaidani da ya zo jihohin musulmi ya ce wa yana neman musulmi human right, ku ce ɗan iska, ƙarya ya kai. Musulmi, Allah ya ba musulmai human right. Mu musulmi, mu Allah ya baiwa human right. Shi ƙarya yake wallahi. Shi da kai ne ma mu musulmi, mu Allah ya saman mai human right daga gare mu. Bari in ɓaro muku ita ku ji. Saboda human right da musulmi ya karanta a Najeriya, jinin musulmi, jinin musulunci ya shiga. Duk shugaban da mun ka samu ɗan arewa da ya kwankwaɗe addini, sai an gani a cikin mulki ne human right baya bambantawa tsakanin kudanci da arewaci. Abin mamaki ma, musulmanmu 'yan arewa da suka yi mulki sun fi ba da priority a kudanci bisa ga arewa. Saboda me? Human right. Ka je mun baka kai ta lissafi. Muna nan Najeriya, Babangida ya ɗora wata gada a Lagos, an ka ce ba ka iyawa, gada saman ruwa. Babangida ce yan kuɗin Najeriya na ƙarewa sai an yi wannan gadar. Human right. Sardauna of Sokoto, akwai mai a arewa, mu 'yan arewa mun sani, saboda dibin human right na Turawa an ka tona mai a kudu, an ka ƙi tona shi a arewa. Saboda mai human right. Abubuwa ga sunan da yawa aka yi a kudanci, aka bari a arewa, aka ƙiwa arewa saboda musulunci a yi adalci. Saboda haka ɗan arewa ba za ka gaya mai human right ba, shi ya san human right ƙarƙashin karantarwar Allah da manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna Allah ya ce ma a littafin mu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
اعدلوا هو أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم.
Allah ta'ala ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shine kusa ga jin tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da wato fifikon da Allah ya yi a tsakankaninku, domin Allah ya fifita musulmi bisa ga wanda ba shi ba. Allah ya fifita musulmi bisa ga wanda ba shi ba, kuma Allah ya fi son musulmi da duk wani halitta da ba musulmi ba. Saboda haka muna kiran waɗanda ba musulmi ba su sheƙo da gudu su shigo musulunci. Wallahi alƙali Zaria ba ƙaramin mujahidi na ba. Ni ga bidiyo ne tun kwanan baya na gani, amma yanzu ake ɗora ayyuka ne. Ya je ofishin Commissioner of Police, new Commissioner of Police a Yobe State, ya ja mai ayoyi da hadisai. Mu dai ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jiha, reshen Jos, headquarter Jos, muna kira gare su, wannan ɗan ɗaɗa nasu mai albarka, mai biyayya, wanda ya san ya kamata, to duk dakatarwar da aka yi masa ya biyayya, to muna kira kada a yadda a ja mai layi wajen yin wa'azi ga shugabanni da masu mulki, tsage gaskiya komi ɗacinta. Domin wallahi ba duk wani malami zai tsaya gaban inda sultan ja'ir ya faɗa mai gaskiya cewa ga saƙon Allah, ga saƙon manzon Allah. Kuma haka kira mutum gaya a kaki ne ka ce kana kira ne zuwa ga musulunci. Wallahi a da'awa a Najeriya tun daga Sheikh Abubakar Mahamud Gumi muka rasa wannan da'awa mu ganta ƙarara. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana yi sirriya. Sheikh Shagari ya ce ya rantsi da Allah a cikin malaman Najeriya abinda ake gani ana zagin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yaƙi da suka yi wani abu da ake ce ma underground movement, neman ma musulunci inci. Me neman ma musulunci inci? Ba wai a danna haƙƙin wanda ba musulmi ba. Ka je ka samu ɗan uwanka musulmi ka mulki, ka ce mai ya ji tsoron Allah, ya sani za a yi tambaye shi akan abin da yake mulki, ya yi adalci tsakanin kudanci da arewaci, ya yi adalci tsakanin musulmi da kirista. Ya sani shi yanzu ba musulmi yake wakilta ba, yana wakiltar 'yan Najeriya ne gaba ɗaya. Ya sani a gobe kiyama za a tambaye haƙƙin kiristoci da 'yan mulka. Wannan yasa shugabanninmu suka ɗauki himma wajen ƙoƙarin ganin sun daidaita wannan ƙasa Ta zama tsinciya maɗaurinki ɗaya. Kai har turanci Sardauna of Sokoto ya yi, Turawa suka yi ta duba dictionary, babu. Ya ce ma 'yan arewa, "No bambangality." An ka je ana ta neman bambangality, bambanci. Yana cikin irin turanci nai ya yi, 'yan arewa suka gane, kuma aka ɗauko 'yan arewa aka sa aikin soja don a kare wannan ƙasa da sojojin Najeriya, ko a cire ko ka a cire, don an cire mun gani an nuna wa musulunci ba komai ba ne. Na sha faɗi a teburin wa'azin ga cewa wallahi musulunci an riƙe da Najeriya har gobe har jibi. Ko kana soja ba musulmi ba, in kun ga dama ku cire legon, shi ya rage. Nasrun min Allah ne Allah ya ce, nasrun min Allah wa fatahu, nasrun min Allah wa fatahu qarib wa bashiril mu'minin. Shi aka lego ga hullar sojojin Najeriya. Muna daga naira an rubuta a jami, ₦1 kun ka cire, ₦5 an ka cire, ₦10 an ka cire, wai an ka ce addini na. Dan an yi ko da Turawa suka zo, muna da rubutun ajami, muna da tsarin mulki. Musulunci bai bar mu kara zube ba. Wannan aya nasrun min Allah, duk yaƙin da aka yi kake ganin nasara ana samu, albarkar wannan Alkur'ani ne, nasrun min Allah. Kuma mun daɗa waɗi, ku cire, in kun ga dama ku sa tauraro. Duk wayannan alamomi alamomi ne na addini cewa Allah ɗaya ne. To saboda a ba da human right, wannan aya ta sauka ita ma. Suka ce maza na da kaso 2 bisa kaso 1 na mace. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar da wannan aya, wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd. Kada ku yi gurin fifikon da Allah ya yi akan ku akan shashi, don Allah ya baka mulki ko ya baka wani matsayi. Abun nan da alkali yake faɗa, yake cewa wani shugaba ya faɗi ga shugaban ƙasa, ya ce wallahi wata rana you are not a president, wata rana za ka dawo cikinmu, kai ba president ba ne. Ya ce wa Rarara, wata rana ba za ka je ka zauna wani wuri ba, a cikinmu za ka dawo ka zauna. Dan Allah ya baka wani matsayi na wani lokaci ana damawa da kai. La'alla yu'addi ila tahasudi, kada wannan ya je ya ja mutane zuwa ga hasada. Na farko kenan, kai na ƙasa da Allah bai baka ba, ka kama hasada, ya Allah ya bawa ne. Akwai inda yake ta ba ina hasada ka ba ne, Mr. President, ko ba haka alƙali ya ce ba ina hasada ka ba ne. Saboda irin wa'annan ayoyi, wa tabagudu, kada ku yi kiyayya da juna. Li'anna fil tamanni, domin a cikin gurace-gurace, ta'allaqul ba'd, ana samun wannan damuwa, wani siyan, ana samun mantuwa da ni'imomin da Allah ya yi, li'ajalin, saboda lirrijali nasibun, maza suna da irin nasu ladaddaki, in ji Allah, min maktasabu, na irin ayyukan da suke aikatawa, ai bi sababi ma amilu min aljihad, sanadiyar abubuwan da za su aikata na jihadi, wa gairihi, da waɗansu ayyukan da ba shi ba. Walin nisa'i nasibun, haka nan mata suna da nasu ladaddaki da suke samu, min maktasabna, na daga irin ayyukan da suke aikatawa, min da'atillah, na yi wa Allah da'a. Yana daga cikin jihadin mace musulma cewa ta zaman da za ta yi da abokiyar zamanta, abin da suke ce ma kishiya ko Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk matar da ta yi haƙuri a gidan miji, zamanta da abukiyar zamanta a gidan miji, za a ba ta ladar shahidi wanda ya shahada zamanin manzon Allah, yake ta yaƙi tare da annabi, bai dawo da rayuwa ta ba da dukiya ta yi. Macen da ta yadda ta zauna da abukiyar zamanta cewa Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am.
وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Barakallah. Ta yadda da wagga aya, Allah ya ce a auri mata biyu ko a auri mata uku ko a auri mata huɗu. In kice baki yadda a yi miki kishiya ba, ke ko diyarki ta zama kar ta yi aure. A don ba a auren ana auro ki. To wannan yadda daga Allah ne ya umarnin a yi wannan aure. Sai manzo Allah ya ce ai mata alƙawalin lada ta jihadi, walin nisa'i nasibun min maktasabna. Mata suna da nasu kaso na lada na irin aikin da suka yi min da'atin lanai wa Allah da'a, don Allah ya ce ai su biyu. Kai in ba haka ba, ka je ka ga namijin da ya ga cewa wani yana son mata tai yadda ya ji, wallahi haka mata ke ji a ce yau ga miji, sai ta koma sai ka ji mace ta zauna da kai cikin ɗaki, yanzu mai gida ni kan rasa gare ni da kai yo aure, yanzu mai gida ni na abban da, yanzu mai gida ni na kaka buƙata da ban yi ma ba, yanzu mai gida don Allah wani laihi ne yi ma? Sai ka ce a'a, ba haka ba ne. Sai ka ga mai gida ya koma lallashi, ya koma ban hankuri cewa Allah ne ya ce mu yi. Sai ka ga mace jikinta ya la'asar saboda an ce Allah ne ya ce a yi. Wannan la'asar ɗin da jikinta zai yi, ladan da za a bata ladan shahidi da yake ta yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine min sababi da'atillah wa da'atil azwajihinna, da biyayyar da suke wa mazajensu, biyayyar da suke wa mazajensu na aure, wa hifzu furujihinna, da kuma yaƙin da suka yi. La haula wala quwwata illa billah. Mata 'yan aljanna ne, matan musulmi. Mijinta ya auro ta, ya kawo ta cikin gida ya aje, baki zuwa ki ɗauki galma ki noman doya, saɓanin abin da wa'yansu mata ke yi da ba musulmi ba. Baki zuwa ki dako, baki zuwa ki tallabo itace daji ki kawo gida, baki zuwa noma, ki zauna cikin gida, mijinki ya aje ki, wani bai taya ki ga hanya. Shi yasa muke gaya wa matan ma'aikatan gwamnati, yau mun dawo gare ku ya ku matan musulmi ma'aikatan gwamnati, albashinki ya ƙare wajen sayan lash, ya ƙare wajen sayan kayan kwalliya, ya ƙare wajen sayan atamfa Holland, England. Ke saya, ke ɗinka, ke sai zinari, ke zuba dabar muji, ke zuba gol a karan wuyanki, baki wa mijinki ado ba, baki tsaya ɗakin miji ki aure ba, ke yi ado, ke yafa gyale, an yi sa'a kenan. Wata kuma ta bar damutsanta ga hili, ke yi ta ofis, masinjanki zai fara cewa cika hajiya wannan ado yayi, sai ta ɗan juya mai, don Allah dai a tanwan ta yi kyau, kai Amma na ji daɗi da kai yabe ni. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ki ji tsoron Allah, jahannama ki. Masinja zai fara yaba mata, wallahi hajiya kin yi kyau, don Allah, wallahi hajiya wannan hitar manyan mutane ce. Eh, sai ta ƙara jin daɗi, kanta ya ƙara ƙwatoto kamar wani ƙaton zero da aka wa yara mai kunnuwa manya-manya. Ta ji daɗi can cikin babban birnin zuciyarta. Bawan Allah ba ta tsaya ta yi mai ado ba, wani oganta ya zo ta kashe murya, tana murya mai daɗi, ana tako ana rangaji, a ta aka batul wata da kohi a aje mai. Ba ta wa mijinta ba. In ta koma gida yanzu abin da take ji, ita da mijin da a iko, yadda kake hita haka nika hita, albashi na ya ishe ni, ba ka gwada min wani abu. Sai a fara wa miji walakanci. Ki san martaban mijinki, ki san martaban ofis ɗinki. Ki a saƙonmu zuwa gare ki. Allah ya ce wali kulli fariqaini hazzan, kowane ɓangare suna da nasu rabo, ya khussuhu min al'amali, wanda ya keɓanta gare shi ga aiki ne. Ma'ana in kina aikin gwamnati ki kama kanki. Ki a saƙona, mun yarda da mace ta yi aikin gwamnati. Ni na ina da wannan ra'ayi, kuma ina da wannan fahimta, kuma na sha faɗa, especially aikin mai nas. Mu musulmi mun yarda Allah ɗaya ne, ba mu yarda Allah uku ba ne, ba mu yarda a kira wani Allah ba. An zo za ki haihuwa, an kware ƙahunki, za a yi miki ƙari, an ce in the name of Jesus. Yanzu ke samu wadda za ta karɓi haihuwarki, ta buɗe ki, za ta gyara ki, ta ce bismillah. Don Allah an samu ci gaba ko ba a samu ba? Wannan ta ce menene? In the name of Allah, in the name of Allah subhanahu wa ta'ala. Faɗa min ga wanda za ki fara samun recovery, wadda ta ce in the name of Allah ko da ta ce miki in the name of Jesus? Wani abu ya faru ta ce miki Jesus Christ, wannan kuma ta ce bismillah, ta ce ki ambaci Allah. Shi yasa muke son mata musulmi su karanci boko, su yi aikin unguwar zoma, su yi ayyuka da dama, amma ne su riƙe dignity ɗinsu, su riƙe mutuncinsu, su yi shiga ta addini, su yi magana ta addini, sai su samu wannan lada da wannan aya ke magana. Ayar ta yadda su yi aiki. Wali kulli fariqaini hazzun, kowane ɓangare mata da maza suna da nasu kaso. Yanzu kai baka gani idan an tura, kana ganin Iran mata, ka ga mace tana haka zuwa yana zubowa ga goshinta ɗiɗɗiɗɗiɗɗiɗɗiɗ, sai ta danna, sai mi za a yi hita, ta ce ina so ya nufi base na America a tarwatsa shi, sai ta danna ce bismillah. Ko waƙar da suke sa kana jin bismillah, sai ambaci suna Allah, sai abin ya taida suna Allah. Innahu min Sulaimana ko?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah majriha wa mursaha.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Wannan shine addinin musulunci. Duk abin da musulmi zai yi ya ce bismillah, ba za ka yi missing ba wallahi. Kuma dan muna faɗa kai ba musulmi ba ne, if you say that ba ta aiki sai ga musulmi, saboda abin da zai sa ta yi aiki kalmar shahada. A kakkaji mun je range wajen koyon halbi, an ka bani halsasai, an ka ce ga enemy ɗina, ga target ɗina. Don na ɗaura na auna, sai in ce bismillah, sai ga wurin bismillah in na yi kwanya, Sai ga wurin, bismillah, sai ga wurin. Sai wani Lamidi Saka, wani oganmu, ya zo ya ce, "Abi na Boko Haram?" Ya ce, "No sir, it's name of Allah. I'm calling name of Allah, bismillah, that I not miss my target." Ya ce, "Good job, I like you." Ya ce, "Well done, sir." I'm telling you, sincerely speaking, that's what happened to me. Sai bismillah. Shi ya samu musulmi, kai matarka ma za ku yi sunna. Manzo Allah ya ce sai bismillah. Za ka ci tuwo, bismillah. Za ka sa riga, bismillah. Za ka sa wando, bismillah. Za ka sha ruwa, bismillah. Za ka kwanta, bismillah. Anything start with bismillah. Hatta annabi Nuhu, Nuh alaihi salam, jirgin ruwa ne, in ana son ya ƙara gudu, bismillah. Ana son ya kwana, bismillah. Ana son ya yi ribas, bismillah. Ana son ya haye tudu, bismillah. An je gangara, bismillah. Handbrake, bismillah. Anything, bismillah. Majareha wa mursaha. Haka Allah ya gaya muna, shine alaran mai ja bismillah majareha wa mursaha. Mu musulmi gaba ɗaya Allah ya ɗora mu bisa ga tsari mai kyau. Kowa yana da nashi rabo na kaso na lada. Wa yajid sawabahu, zai samu lada ta kamilan, cikakkiya, min Allah. Ruya an Ummi Salma ta qalat, sai Ummi Salma ta ce ga wannan hadisi, laitana kunna rijalan, kai ta ina ma a ce mu ma mazaje ne. Ka ji sanadiyar saukar ayar, ina ma a ce mu ma mazaje ne. Fajahidina, mu yi jihadi. Fajahidina, mu yi jihadi. Wa kana lana misl ajrin rijal, mu ma mu samu irin ladan mazaji. Faqara alaha annabi sallallahu alaihi wasallam hazihi al-aya, sai ga ayan nan ta sauka, manzon Allah ya karanta mata, wasallullaha min fadlihi, ku roƙi Allah daga falalatai, mahatajjatun ilaihi ya utikum, duk abin da kuke buƙata Allah zai ba ku. Saboda haka faƙalar ta ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, lizzakar misal hazzul unsayeni, maza na da kaso biyu na ya mace, wa shahadatu imra'ataini bi rajulin, in an zo wajen shaida za a ba da shaidu. Allah ya ce farajulun wa imra'ataini.
فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Barakallahu ala rahman. God bless you. A ce shaida ma mace biyu an matsayin namiji ɗaya. Afana hannu fil amali hakaza, wai yanzu haka za a ƙyale mu ɓangaren aiki, mu ma ba za mu yi aiki ba? Yanzu Allah ya ce kuma ku yi ta aiki, amma ne ku kare kanku, ku samu tsaro, ki san ke mace ce, kina da mutunci, kuma ke ya musulma ce. Kakki na yadda iyan yawo ko Ngozi ko Chinedu, you are Muslim. Wata rana an hita tsakanin Maryama da Chinedu. Maryama tana cikin hijabi, tana cikin shiga mai kyau. Chinedu kuma ƙirjinta ga hili, komi nata ga hili. Sai Chinedu ta ce, "Ke baki waye ba, you are not a wise, be wise girl now." Ta ce, "Why? You are cover your all your body, kina sa hijabi, zafi, mu muna shan iska." Ta ce, "Okay." The following day sai Maryama ta samu minti guda biyu, Sai ta kwalɗe ɗaya cikin fefan shi, sai ta bar ɗaya cikin fefan shi, ta jinƙe shi da gida, ya yi zufa, ya yi zufa. Ko da ta zo, wannan da baya cikin leda ya fara molting, ya fara narkewa. Sai ta cewa Chinedu, "Gashi, take one." Sai ta ga ta je ɗaukan wanda yake cikin kwaba. Ta ce, "No, I want you to take this." Ta ce, "A'a, ga wanda yake cikin kwaba, wannan baki ga ya fara molting ba? Germs na hannunki sun abun nan nashi, bacteria sun taɓa shi." Ta ce, "That's a woman, Islam women, we are cover our body, ba wani datti, ba wani ƙazanta, ba wani abu da zai same mu. We are in cover always." Yadda kiga bambancin mintin nan, kika ɗauki mai kwaba, haka mu Musulunci ya ce idan za a ɗauke mu, ana so a ɗauki wadda take cikin kwaba, ba wadda take bayyana jikinta ba. Kin fito, namiji ya ga komi, to me yake so ya gani gare ki? Amma kina cikin kwaba. Wannan shine Musulunci. Sai ta yi mata wa'azi a kaikaice. Was'alullah, ku roƙi Allah, min fadlihi, daga falalatai. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance akan dukkan komai masani ne. Wa minhu al-fadlu wa su'alikum wa sawabu, daga ciki akwai falala da tambayar sa da kuka yi da lada. Kasu kulli wahidin min al-fariqaini, kowane za a bashi lada daga ɓangarorin nan guda biyu. Allah ta'ala ya ce, wali kullin ja'alna mawaliya.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Na'am.
والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Na'am.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Barakallah. Allah ta'ala ya ce, wali kullin ja'alna mawaliya, kowane ɓangare daga cikin ku mun sanya mai abin da zai gada, ai majibinci gare shi, wanda zai jibince su ga al'amari ne, ya tawallawna nasarahu, abin da zai kawo mai nasara ga rayuwa, in ji Allah. Mun ba maza abin da zai ba su nasara ga rayuwarsu, fi umurihi ash-shakhsiyya, a rayuwar shi ta ɗan adam. Min malil usrati fi mudkhal, wannan an sanya shi a cikin family na watan zuriyarsa. Mimma tarakal walidan, na abin da iyaye biyu idan sun mutu sun bari, wal aqrabuna, da makusanta, min zuriyatin, na zuriya. Fa yusa'idu ba'duhum ba'dan, kowane ɓangare ya taimaki ɗayan ɓangare, litataqawwal usra, don a samu girmamawa da ƙarfafawa ga zuriya. Wallazina aqadat aymanukum, da kuma abin da ke kawo waton taimako ga waton abin da ya shafi mu'amalarku da zamantakewarku. Fa'atuhum nasibahum, kowa a bashi nashi kaso na rabon shi da an ka alƙawallanta. La tukhalifuhum fil ahdi, kada ku saba musu a wajen alƙawali. Wala tahunu fil mu'amalati, kada ku yi ha'inci ga mu'amalarku. Musulmi kenan, da wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba, kowane ku ba shi haƙƙinsa, kada ku yi ha'inci ga mu'amalarku. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana ala kulli shay'in shahida, Allah ya kasance akan dukkan komai witnesses, yana shaida, yana gani. Mutli'a, yana linƙaye. Wa min halikum, daga ciki akwai halayenku, Allah yana sane da halin da kuke ciki. Fi hifzul uhud, game da kiyaye alƙawali, wal amanati, da amanoni. Duk duniya ba wanda ya yi sanin girman amana irin musulmi. Duk duniya ba wanda ya yi sanin girman haƙƙin ɗan adam irin musulmi. Duk duniya ba wanda ya yi sanin girman alƙawali irin musulmi. Summa bayyana nizamil manzili wal qiyad, sai Allah ya bayyana mana tsari na mazauni na gida.
Idan an zo gida, ya tsarin miji yake, ya matsayin miji yake ga mace, mace ta san wanga mijin tana. Faƙala Allah ta'ala ya ce ar-rijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله به بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna, su ne tsayayyu, alan nisa'i, akan mata. Mu a musulunci namiji aka ɗora wa ya je yayo noma ya kawo abinci. Namiji ne zai je kasuwa ya samu kuɗi ya kawo mata tai, ya saya mata duk abin da take so. Namiji ne tsayayye akan gida, ba mace ke control ba. Ko a nan ƙasa Hausa an kaga cewa yanzu wani ɓangare na gidanka ba kai ke gudanar da shi ba, mata ka sace mijin hajiya. Dole ne ka zamo kai ne tsayayye mai gida takobin daga. Bima faddala Allahu ba'duhum ala ba'd, da fifikon da Allah ya fifita shashen ku akan shashe. Allah ya fifita namiji bisa ga mace. So saboda haka ai bi tafdilihi alai lahum alaihinna, da fifikon da Allah ya yi akan maza bisa ga mata, bil ilmi, da wajen ilimi. Kaga har gobe hajji bi duk ilimin mace ba ta kai namiji ba, ƙwaƙwalwar ba guda ba ce. Amma bari in faɗi wani tonon asiri, ka samu lauyoyi mata ba, what man can do, woman can do better. Ai na ga wani a social media, wata ta kara mai microphone, "What man can do, woman can do better. Ni za ka ce game da wannan?" Ya ce okay, sai ya cire riga ta yi, ya cire singileti, ya gashi sai wanda ya ce ke ma ki haka mu jera. Sai ta zame da microphone ɗinta ta tsere. Ke ma ki tuɓe, what man can do, woman can do better. Sai ya cire riga ta yi, ya tuɓe daga shi sai wanda ya ce ke ma ki tuɓe, if woman can do better ɗin. Renin wayo. I'm telling you, shi yasa lokuta muka ɗan leƙa don mu iyar da saƙo, mu dawo mu yi ta istighfari. A ba zamani ba ne. I'm telling you. Allah ya sa maza su ne tsayayyu ne akan mata, wa bima anfaqu, da ciyarwar da suke. Na rantsa da Allah, ayi wata guda matarka na ce wane sati guda ma, wallahi duk kwanan ga ni na kai kuma ba a tausaya min. To ka namiji za ka zo ka ce kwanan ga ni na kai. In ta kashe ma ₦50 sai ta ma jini ne. Allah ne ya faɗa, ba mu muka faɗa ba. Tsaya matsayin kike, ba ta iyawa, ko ta ce tana iyawa, la ba ta iyawa, don Allah bai ɗora mata ba. Wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da mazaje ke ciyarwa na dukiyoyinsu ga mata, lil mahari, wajen sadaki. Yanzu in ka je America, wai shi bature ba yahude in ya gama ta sun yi ta ba ta hello hello, hi hi hi, ba a ba ta hannu, ba a shaking da ita, ba a gaisa da ita, sai ya sake ta, ba ta da farin jini. To kai ina yi da mata ta ka ce hannu za ka bata, in baka noshi wallahi. A to shi bature in ba a haye haye a rungume ta, shi ma a rungume ba ta da farin jini, sai ya sake ta. Akwai wani littafi na nan da na karanta a Burkina Faso a library. Sunan littafin Mashhurur rijali fin nisa, shaharar maza daga mata ne, ɗaukakan maza. Sannan na karanta wani littafi, Zaujatul Wahida La Takafi As-Saniyatu Lazaniya. To ciki na gonga hukunci, yace Indiya mata ka biyan sadaki, America kuma maza ka kula da gida da renon 'ya'ya, mata su ta yi ofis. Kowane ɓangare 'yan Buda da 'yan mai suna da tasu taɓargaza, amma Musulunci sai ya ce mata ga matsayinsu, a girmama su, a yi lelensu kamar kwai. What man can do, woman can do better. Ta yi ta da mota tutus, taya ta fashe, sai ta dawo, sai ta ɗauki waya: "Hello, wallahi gani nan haci ne ba ki kwance tayat. If man can do, woman can do better, duka ki kwance tayat mana, ki sa jack ki canza." What do you mean? An ce a jaki ki huta. Matan musulmi, ki koma baya kina shan AC, ga direba yana janki uku, tana buge mutum ta take shi, sai ta koma ge, "Wallahi na buge wani ba da rai." Wacce ki tuƙi? Alamomin tashin kiyama ne. Allah ya ce kai falhafizatu, mata waɗanda an masu kamun kai, qanitatu, ay ma fasalihatu, mata waɗanda an nagari. Daga cikin labarinsu shine qanitatun, masu kamun kai, ai masu da'a ga mazajensu. In tana magana ba ta daga muryar ta saman muryar miji, ta san wannan aljannar ta ne, tana abun cikin kamun kai da ladabi. Haka ake so ki zamo, ba wai mace mai hararan miji ba, ko mai gaya miji baƙan magana, ko ba za iya mai hana ma miji bacci dare kayi kaza. Wato mata na da jikka guda biyu, guda na da zip, guda ba ta da zip. Mai zip ita ce wato wadda ta sharri, wadda ba ta zip ita ce ta alkhairi. Kai ta yi mata alkhairi, ta ta zuba jikka, ta ta cika har tana zuba. Wata na geye tana ganin ni'imar da kike ciki baki gane ba, tana zuwa tana ganin ki, "Ai ni mijina wallahi ga yana hankuri muke." Ita ko tana ganin ga kike bulbul, kai jawur, mijin ki yana ƙoƙari, baki gani. Kina wasa, Allah son ta kai ta faɗo ta shigo ita ma. Ana mata alkhairi ba ta gani, jikka har ta cika sharri. Sai ka ga mace kai wani abu kamance da shi shekara 40, ai nan shekara 20 an kai kaza, ana ruwan sama har marhin tukunya waɗa ce kwangwalalan yayi ƙara kawai wance kaza an kai kaza, bata mance ba tun da sharri na. Duk alkhairin da kake mata ta mance. Sai yasa manzo Allah ce istausu bin nisa'i khaira, ku tausaya mata da yawan musu alkhairi, kar ku damu da irin maganganun su. Masu kamun kai, masu da'a ga mazajen su, hafizatin lil gaibi, masu tsare kansu a ɓoye. Idan mijinta bai nan ba ta yadda da wani ƙato, ba ta yadda ta yi zina. Bima hafizallah, da abin da Allah ya ba su na tsarewa, haisu ausa alaihinna azwaj, duk yadda mijinsu ya musu wasiya ya faɗa musu za su faɗa ma kowa, ba ta yaɗa sirrin mijinta ko ga innarta. Mace ta gari ko innarta ba ta faɗa ma halin da take tsakaninta da mijinta, balle ke can ballagata. A samu wata shaidaniya, kai Allah ya tsare mu da gidan haya, taho na taho, gidan toilet guda. Ke ya kuke da mai gidanki? Ai wallahi kaza kaza. Shaidaniya tana bugun cikin ki ta ji ya kuke ciki. In ko aza tukunya an gani, in ba ku aza ba ma an gani, to na asiri. Allah ya tsira da mu. Duk wanda a gidan haya ya gaba ne, Allah ya hissai Ya ba shi nashi na kai ne. Ai li furujihinna, suna kiyaye farjukansu. Wallati takhafuna nushuzahunna, akwai wayanda kuma kuna jin tsoron iyansu, mata ne masu baki. Fa'izuhunna, Allah ya ce to irin su ku yi musu wa'azi. Irin waɗanda masu zama cikin gida suna ba da labarin kwanciyar aure, suna ba da labarin sirrin mijinsu, ba ta da sirri. Shi yasa malam tsarin SSS, DSS, ko mata an yi a ɗauke ka aiki baka da aure, sai ka nemi mata, sai a samu wata in makaranta take sa iza wata DSS makarantar, in islamiyya take sai a iza wata, sai ta tarke ta a bukkiya matsayin ƙawata ce, ta tambaye ki, ta surutu gare ki. In kina da surutu, sai a ba shi takarda rubuta a ce matan nan kakka aure ta, ba mu son ka aure ta. Intelligence, saboda surutu gare ta za ta fallasa. Sai ka ga akwai wani yaron nan sani matashi SS na, in zai na kware sai ya ce mata ya Birnin Kebbi, ba ka waɗi inda ka yi alharbu hida'a. Bayan an gama jarabta ta, kware ya yi, sai ya ce mata ya Birnin Kebbi. Zaina Lagos, sai ya ce na yi kan wuri a sha Lagos. Ai musu wa'azi. Allah ya ce in ta zama ba ta da jin magana, fa'izuhunna fa'ufuhunna Allah, ka tsoratar da su Allah. Mata a ba su tsoro su ji tsoron Allah. Nan wurin ga za mu tsaya. Idan mun zo zan ba da wani kissa akan hijabu zahir wa hijabul ba'in. Mace tsorar da ita Allah, ba ta tsoron Allah, ya yi tsoron ka kai. Duba da lokaci, nan za mu tsaya. Alarama, akwai karatu wurin nan yau. A karatun ya biyo ne ta kan wa'anda ya biyo. Allah ya sa mu cika da imani. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladashi da mu da ku baki ɗaya. Allah ya ɗaukaki musulunci akan watan kahirci. Babu tambayoyi ko? Ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabiyil karim. Malai mana addu'a. Na'am.
الصلاة على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Malam, Allah saka ma da alheri, Allah ya buɗe ma basira, baka lafiya da zama lafiya da gama lafiya kai da lamarin ka, gafarta mafarinka. Masu ɗaukan midiya suna watsa a duniya, Allah ya gafarta musu, ya gafarta mu iyayensu, ya ƙara musu buɗe musu basira. Ku masu saurare, amma Allah ba mu ladar da ashe ya gafarta mana ɗawaita mu cikin wanga wata da masu saurare waje na duniya duka gaba ɗaya. Allah gafarta mu, Allah gafarta musulmi cikin wanga wata, Allah gafarta wanda gina mana wanga masallaci, Allah shi ba shi lafiya da gama lafiya, ya ba shi shirya mai ƴaƴa ne, ya ma dukiya ta albarka. Allah gafarta ma iyaye, gina musu ɗaki cikin aljanna. Allah Ubangiji ya rufa mu wani asiri, ya tsare mu na wagga ƙasa tamu. Shugabannin mu, Allah Ubangiji shi musu jagora, Allah kashi basa dubara kansu. Allah Ubangiji, sarkin musulmi, Allah ba shi lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara mai lafiya, Allah ƙara mai jagora. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.